Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida. Kashi na 45. Domin na ƙara samun tabbaci akan sabuwar ɗabi'a yallaɓai, ya saka ban yi bacci da wuri ba. Kuma ilai ranar ma da wuri ya dawo. Na gabatar masa da abinci ya ci, ya yi wanka. Sannan sai ya jima yana aiki a laptop. Har ne bacci na bashi bai gama ba. Washe gari na sake zira masa ido, sai ya maimaita abin da ya tsara. Bai shigo gidan ba sai 11:30 na dare. Ta ma buta. Ban yi bacci ba. A raina daman na ƙudiri niyya sai na yi masa magana. Saboda a daren na kira ne da na gaishe ta, na ba ta haƙuri na ce ban jin daɗi ne, shi ya saka ba ta ganni ba. Sai dai min sannu, ta ce ba ta sani ba, domin ba su yi maganar da tafi da ba. A lokacin na ji maganar sa a ɗakin ne da na wasu, amma ban ɗauki muryar kowa ba sai na shi. Kuma a lokacin ko tara bai yi ba. Kinan a can ne yake kwashe lokaci mai tsawo, shi a dole mai mata? Kawai sai na saka a raina sai na yi masa magana. Gwara ya riƙa kwana a can da ranar girkin gimbiyan in adalci yake sanya kamanta da kyau. Ni ba ma wani amfani yake min a gidan ba. Gwara ya riƙa tsayawa can yana kwanan shi. Zai bi sauƙi da wannan ciccin maganin da yake dawowa gida yana yi ba tare da na san laifin da na yi masa ba. Ina kwance a kan gadon ya shigo. Ne masa sanda zuwa, ya amsa yana kallo na. Baki bacci ba? Ya faɗa lokaci ɗaya yana cire agogon hannun shi. Eh, na ba shi amsa a gajarce. Sai ya jinjina kai kawai ya fice, ya shiga toilet. Ya ɗan daɗe sannan ya fito, bai yi wanka ba. Na ga dai fuskar shi da ruwa. Duk ina zaune ina kallon shi. Ni masa ta yin abinci. Kamar yadda ne zato sai ya ce min ya ƙoshi, ya ci abinci a can Gwammaja. Sai da na bari ya yi shirin kwanciya, yana zaune gefen gado da wayarsa a hannunsa, yana dubawa. Ina kallon shi yana ta murmushi, kuma menene yake dubawa yana jin daɗin haka. Ya jikin ne nan? Da sauƙi alhamdulillah, ya bani amsa, amma hankalin shi na kan wayarsa. Allah ya ƙara maka lafiya. Ya amsa da amin haka a gajarce. Sai na ɗan yi shiru kafin kuma na yayi bargon jikina, na sako da ƙafafuna daga saman gado. Na sauke a saman kafet ɗin gefe da gefen gadon. Yallaɓai. Ya amsa min a ciki, hankalin shi har a lokacin yana kan wayarsa. Na ce ba? Sai ji na yi shiru, sai ya juya yana kallo na, bayan ya ajiye waya a gefen shi, yana mai kallo na kafin ya ce, Ina jinki, kika ce me? Kai tsaye nake kallon shi kafin na ce, wata shawara nake son baka yallaɓai. Ina sauraron ki. Ya faɗa yana mai kure da ido. Amma fa ya wani haɗe rai, kamar ya san abin da zan faɗa. Me zai hana ranar girkin gimbiya ka riƙa kwana kawai a can Gwammaja? Gidansa ya tattare waje ɗaya yana min wani kallo, amma ban fasa magana ba. Zai fitin da akwai ɗakuna a can. Me ya kawo wannan maganar kuma? To ina kana raba mana dare ne da ita. Da zuwan da kake kana raba dare bacci kawai ke kawo kana. Shine nace duk ranar girkin ta, ka riƙa kwanciya ka a can har ta koma gidanta. Ya daɗe yana kallo na bai ce komai ba. Ni kuma ganin yayi shiru na tashi zan fita zuwa toilet. Har na ɗan gota shi zaune a gefen gado. Kin gama maganar ki? Sai na juyo ina kallon shi kafin na ce, eh, na gama. Sai kawai na ga ya miƙe ya wani harɗe hannuwansa a saman kirjinsa. Ya fara takowa gabana cikin wani yanayi. Sai na tsaya kawai ina kallon shi ba tare da na yi magana ba. Sadiya, ya kira sunana a kausashe. Bai ma jira na amsa bai ce, kishi ne ke rufe miki ido ko? Cikin mamaki na kalle shi, ina shirin magana kawai wani ɗaga min hannu a fusace ce, ke kaɗai ce mai bakin magana? Ko ke kaɗai ce ake yi ma ba daidai ba? Ko ke kaɗai ce ake zalunta? Eh? Ya ƙara shi faɗa yana mai yi min tsawa. Sai ne baya kawai ina kallon yallaɓai na kasa magana. Ko domin kin ga bana son ina yi miki faɗa? Ko kina tunanin ina tsoron ki ne? To bari ki ji na faɗa miki, baki isa ba. Ba ke yake aure na ba, ni nake auren ki Sadiya. Saboda haka ki shiga hankalinki. Tun kafin ki ɓata min rai na buɗe miki baki na ba sa ki ji daɗi ba. Sai na fara mamakin sa. To yana jira na ne? Mene masa da zai wani balbalin da masifa daga faɗin gaskiya? Ni ma ko a fusacen da kalle shi kafin na ce, to me aka yi maka? Daga faɗin gaskiya sai ka fara wasu maganganu da ban gane musu ba? Ni na ce ka yi laifi ne? Rayuwarka ce, inda ka so ai haka za ka tafiyar da ita. Kuma da kake magana za ka buɗe bakinka, in ka buɗe ba zan ji daɗi ba, to dan Allah yallaɓai ka buɗe bakin naka. Ka yi magana sai me? Na faɗa ina watsa hannayena, dama raina a ɓace yake kuma a kusa nake. Sai ka ce sai me ko Sadiya? Na taso masa ina faɗin eh sai me in ka buɗe bakin. Me za ka faɗa min wanda ayyukanka ba su nuna min ba? Ko me za ka ce ka ce gaskiya na faɗa? Ina lura da kai kwana 2 nan kake cin abinci kuma ka dawo akan lokaci. Kwana 2 kuma kana cin Gwammaja sai dare kake dawowa. In na yi maka tayin abinci ka ce ka ci a can.
Me yasa ba zan yi tunanin ka raba mana kwanan ba ne kar a cuce ta? Ni fa mafita na kawo maka. Domin kar ma ka yi tunanin alfarma kake min da kake kwana ranar girkin ta a gidana. Shi ya saka na ce ka je can ka kwana. Ko ka riƙa tafiya can gidan nata kana kwana. Babu ruwana. Tunda ba kwana a nan ɗin ba, ba mutuwa zan yi ba. Sannan kwanan ma da kake yi a nan ɗin ba wani amfani kake tsinana min ba. Raina ne ya ɓaci na riƙa saka masa maganganu. Na gama na juya zan bar masa ɗakin. Sai ya saka hannu ya fusgo ni ya dawo da ni cikin ɗakin da ƙarfi har yana hankaɗa ni. Na yi baya, Allah ya sa ban faɗi ba. Ina za ki je? Tunda kin gama faɗin naki sai ki jira nawa malama. Ya faɗa yana nuna min yatsa. Sai kawai na koma na yi tsaye da har ya nuna a ƙirji, ina girgiza jikina kafin na ce, ai ban hana ka magana ba. Me ke damin ki? Me kuma yake takama da shi ne? Inda ne auren nan ke bina da fitina ina ƙyale ki, saboda ina ganin kamar ni ne ban yi miki daidai ba. Amma me yasa haka? Me yasa yake da baƙin kishi ne, Sadiya? Na buɗe baki ya fi sau uku ina rufewa, na kasa magana. Ni kake kira da mai baƙin kishi, Yusuf? Eh mana, baƙin kishi ke damin ki. Kin ƙi ki kwantar da hankalinki, ki ta zarge-zarge. Kar ki manta ita ma matata ce kamar yadda yake matata, kuma auren da ni zunubi ne? Ko Allah ya hana ni? Ai sai kawai na rufe bakina ne shiru. Ganin idanuwan shi sun rufe yana zaro maganganu. To bari ki ji na faɗa miki, baki isa ba. Ke in har kina da tunani zaki kawo wannan maganar? Gwamnati nan ne gidan ubana, kuma uwata ce ba lafiya take jinya. Gimbiya da kika saka mu ido yake kishi da ita. Ita ce ta bar komai nata har da ni mijin da yake takama da ni. Ta je ta zauna tana kula da mahaifiyata. Ke kina ina? Ba kina gida kwance ba? Kin taɓa tunanin cewa bari ki je ki taimaka mata? Ko shekaran jiya da na kira ki na ce ki je, kin je? Kin je? Na ce kin je? Ya ƙara daka min tsawa. Sai na saka hannuwa na duka biyu na tushe kunnuwana saboda sosai ya min ihu a saman kaina. Ki saki kunnuwanki ki saurare ni da kyau. Dota ta yi min komai, kuma komai zaki ce kin daɗe baki ce ba. Kwana ko babu ruwanki, ba ki zaki faɗa min abin da ya kamata in yi ba. In ina son in kwana a can ke baki saki saka ko ki hana ni ba. Shawarar da zan baki, ki riƙa saka alheri a cikin zuciyarki Sadiya, saboda wata rana kar ki ji kunya. Ban da alheri a zuciyata kake son ka ce min Yusuf? Na faɗa muryata na rawa ina nuna kaina. To ina alherin? Kin bi kin kwazzaɓi kanki. Tunda ne auren nan baki bani na huta ba. Daga kice na yi miki kaza sai kice ƴan uwana sun yi miki kaza. Duk dai na biki da ki haƙuri saboda a zauna lafiya. In ba zuciyarki ba ta saka miki alheri ba, yanzu ya kamata a wannan halin ki tare ni da wannan maganar? Gimbiyar da kika tsana ita ce ke son ki tsakaninta da Allah. Ga ƴaƴanki kamar nata ta ɗauke su. Amma ke ko so ɗaya a zuciyarki ba za ki ɗan mutunta ta ba? Tana can tana wahala da mahaifiyata. Ko so ɗaya kin ji a ranki ya kamata ki gode mata? Ai ba ita kaɗai bace matata, ke ma ɗin matata ce, kuma akwai haƙƙin mahaifiyata a kanki Sadiya. Kin je? Ba dai na zuwa duba ta kika yi ba? Amma kullum a nan gida nake barin ki kwance. Amma saboda baki da kunya har kina tarata da wata magana banza, saboda kin ga na yi miki shiru ko? To ki fita daga idanuwa na. Ki kuma fita daga abin da ya shafe ni da matata, babu ruwanki. Kamar yadda ke ma kika ce na daina saka ki a lamarina tun a baya, to ke ma babu ruwanki da sha'aninta ko wani abu da ke tsakanina da ita. Ni ne na ijiye ki, da ni zaki ba da ita ba. Ko kafin ya gama maganganunsa, na durƙushe a ƙasa ina kuka mai sauti. Lalle duniya juyin juyi. Wani yawan labai ke faɗa mu bani da alheri a zuciyata? Ina kuka na ɗago ina kallon shi, hawaye wani na koran wani. Cikin shaƙewa murya na nuna kaina ina faɗin. Ni kake faɗa mu bani da alheri a cikin zuciyata Yusuf? Ni Sadiya? Eh, ke kika ja. Me yasa zuciyarki ba za ta baki damar ganin alherin mutanen da ke tare da ke ba? Kishi hauka ne Sadiya? Ya sake taso min, babu nadama ma a cikin maganganunsa. Sai kawai na sake fashewa da kuka. Wani abu mai ɗaci yana sukan zuciyata. Kawai sai gani na ne na miƙe ina faɗin. Yau ne kake magorin ban kula da ni na ba Yusuf? Ni kake yi magori? Sai ya shiru bai yi magana ba. Sai kawai na yi murmushin takaici. Ga hawaye wasu na korar wasu. Sai kawai na kaɗa kai kafin na ce, zan faɗa ba domin ina so ka yadda da ni ba. Tunda ne ta kwanta a asibiti har ta dawo gida, ban taɓa fashi ba. Ko ban je na kwana da ita a yanzu ba. A baya in ka manta na yi. Gili sama da abin da kake tada jijiyan wuya matarka ta yi. Maganar ban je gun majabaran nan kuma ba ni da lafiya ne. Kwance da kaga ina yi ba ta lafiya ba ce. Kuma na yi ta kiran wayarka na faɗa maka ban samu ba ne. Shi ne kake tunanin da gangan nake zuwa? Kai iya naka zuciya alherin kenan Yusuf? Na faɗa ina kallon shi, ina kuka saboda zuciyata ma zafi take yi min. Ina numfashi sama-sama kamar mai ciwon asma. Wa kika faɗa min baki da lafiya? Kin faɗa min? Ko ina da alamun sirri ne da zan san baki da lafiya? Ya faɗa yana kallo na, amma ya ɗan sassauta muryar shi. Kawai sai na kalle shi.
Sai ji ne kamar juwa za ta kwashe ni. Sai kawai na taka na fice daga ɗakin. Ina jin kuka na taso min daga ƙasar raina. Falon yara na koma na zauna na ci kuka na kamar zan shiɗe. Na tabbata in na ci gaba da kukan nan, zafin da zuciyata take yi za ta iya bugawa na mutu. Yusuf ba shi da asara. Ni wai yau yallaɓai ya kalli tsabar ido na yana faɗa min Gimbiya ta yi masa komai? Wato ni ko ban yi masa ba kenan. Ya manta tarin alheri na a gare shi. Yau ni ce na zama mara zuciya alheri. Ina hawaye ina tuna baya. Akwai wani lokaci a baya, lokacin na haifi Jidda, ni na ta wani ciwon ƙafafu mai zafi da ko bayi sai an kai ta. Ni na koma Gwammaja daga ni har Yusuf muna kwana a can, ina kula da ita. Lokacin mai Misko ba sa ƙasar, ita da mijinta. Anti Bahijja da Anti Maimuna kowace na da iyalanta. Halima ce lokacin kuma tana makaranta. Ni ce na zauna da Nini, an ta samu lafiya. Sannan na koma gidana. A lokacin yallaɓai ya ce na gama masa komai a duniya. Shi ne yau zai manta ya kalli tsabar ido na yana faɗin Gimbiya ce ta yi masa komai, ni kuma ban yi masa ba. Tunda zuciyata ba alheri a cikinta. A nan na kwana a falo akan kujera ina kuka, kukan baƙin ciki da takaici, dare kuma mafi tsawo a wajena. Ya ce wai daga na ce ya yi min kaza sai na ce ‘yan uwana sun yi min kaza. Banda namiji mai manta alheri, ni me na ce sun yi min? Ya manta yadda a baya na bauta musu, na yi musu biyayya? Amma yau duk ya manta, sannan ya ce ni na tsani matarsa. Yaushe na ce na tsane ta? Kawai dai laifin nawa ne ya yi masa ƙaranci, shi ya saka daga ya ce na yi kaza sai ya ce na yi kaza. Amma na ƙudurta a cikin zuciyata. Zan kiyaye ma komai na yallaɓai. Yau ko kora ta yi a gidan shi, ba zan buɗe baki na ce masa dan me ba. Tunda ya iya kira na mara alheri, na tabbata a gaba zai iya aikata komai. Har gab da asuba ido na biyu sai a lokacin na samu bacci. Sai da na ji Jidda na tashi na har sun yi sallah. Na tashi da ƙarfin zuciyata, amma idanuwa na har sun kumbura saboda kuka. Toilet ɗinsa na shiga na kama ruwa, sannan na zo muka yi azkar tare. Na shiga kicin na ɗora musu abin breakfast. Ko ɗakin ban yi fatan komawa ba. Yallaɓan ne ba na son gani, saboda gaba ɗaya baƙinsa nake gani a cikin zuciyata. Shi yasa ko hanyar ɗakin ma ban sake bi ba. A kan dani na jera masa abin karinsa, na shige ɗakin su Jidda. A can na yi wanka, Allah ya sa na leƙa yallaɓai ya shiga toilet. Sai na lallaɓa na ɗauko kayana da abubuwan amfani na. Na fice na bar masa ɗakin. Yadda na ɗau gaba da shi, haka shi ma ya ɗau gaba da ni. Tun daga ranar ban ƙara kwana a ɗakin ba, a ɗayan ɗakin nake kwana. Kuma kafin ya dawo mun shige ciki. Ban san da kwana da yara su fahimci wani abu. In kuma da safe ne kafin ya fito na gama masa komai, na ajiye masa na koma cikin ɗaki. Wani lokacin ya ci, wani lokacin kuma ya bar min kayana. Ni kuma ban damu ba. Domin duk abin da yallaɓai zai min ko zai ƙara yi min, ba zai bani mamaki ba. Ranar Juma'a Musbahu ya kawo min cefane, duk da bai faɗa min ba. A raina na ce ƙila Gimbiya za ta koma ne. Ilai ko da yamma ya zo gidan, ina jin shigowarsa na shige ciki. Sai can na ji tafiyarsa. Sai ga Jidda ta shigo ta kawo min man shanu da kuɗi 10,000. Sannan ya ce a faɗa min Gimbiya ta koma gidanta. Ƙala ban ce ba, na karɓi kuɗin da ajiye man shanu, kuma na kai kicin na ɗora tukunya na soya shi. A daren nan sai ga ya Aina ta zo duba ni. Baban Marwa ya kawo ta. Aina ci na ji sauƙi. Nan na roƙa na ce Marwa ta zo ta nemi kiɗin dan Allah. Baban ya ce, ai Marwa ‘yata ce, umarni kawai zan ba da, sai a faɗa mata. Sun ɗan jima kafin su tafi, kuma na ji daɗi. Ɗan uwa mai daɗi. A daji nake yi kamar a cikin kurkuku. Duk inda na yi tunanin zuwa sai in ga ba zan iya tambayar shi ba. Gwara na haƙura in ma shekara za mu yi a haka sai dai a yi. Washe gari Asabar, su Jidda sun tafi Tafis. A ranar aka kawo min hijabai daga Zaria. Musbahu dama yake karɓar min a nan Zaria Road. Motar ta shigo cikin gari sai ta tsaya nan ya karɓa min. Shi ya kawo min har yana ce min na ajiye masa guda biyu. Ni kuma na tasa shi da tsiyan ko ya samo mata ne. Sai yallaɓin ki ya sallame ni tukunna ko zan ɗauko maganar aure. Ina dariya na ce, haba, tun yaushe ya sallame ka? To ina ga ko sabon ofis nan na ƙasa ɗin da muke nawa ne. Cikin zolaya ya faɗa. Ni da yake ban ma san da shi ba, amma ban nuna ba, sai na ce ƙila naka ɗin ne. Mun yi ta hira har muka gangaro maganar gidan bulo. Yana faɗa min an fi wata 2 ba a yi aiki ba. Yallaɓai duk ya bari wajen na neman mutuwa. Anti Sadiya, ki yi masa magana don Allah, kar ya bari wajen ya mutu. Tunda yana jin maganar ki. A raina na ce, a da kenan. Yanzu kam sai dai Gimbiya. Amma ban nuna masa ba, sai kawai na ce zan masa magana. Tuni na manta da takaicin yallaɓai, na fara kiran mutane ina faɗa musu an kawo hijabai. Su siyi na sallah, tunda babbar sallah ke kusanto mu. Hamma na kira ne mata talla, sai ce min ta yi. Ai ta ji labarin ina siyar da hijabai, ban yi mata talla ba ne yasa bata siya ba. Amma tunda yanzu na yi mata talla, za ta zo gida ta duba. Ni dai a raina na ce kya ji da shi munafuka. Ya mun har ma na yi masa talla, na ce ya siya ma Rahila da yara.
Har Nasir da Muttaka sai da na ce su siya ma matansu da yara. Kuma duk sun ce matan za su zo gida su duba. Ranar da ban yi yinin kunci ba, cikin walwala na yini. Ranar Yallaɓai bai zo gida ba, sai can dare na ga saƙon shi, saboda haushi na goge shi ma. Ya kuke? Fatan kuna lafiya. Na gani amma sai na goge, na kama harkar gabana. Washe gari Ladi sai ga kawo Abba ya zo, ya ma ɗauka Yallaɓai na gidan ne. Na ce masa ba nan ya kwana ba, yana gidan amarya. Shi kuma ya ce yana ta kiran wayarsa baya samu. Ya shigo garin ne kuma yana so su haɗu. A gidan ya karya, ni na haɗo masa abin karyawa. Muna ta hira da shi, kuma har lokacin bai samu yayin Yallaɓai ba. Sai daga baya ya ce, ni na jarraba kiran shi a wayata mana ko zan same shi. Ka yi haƙuri kawo, ka ci gaba da gwadawa. In ba ka same shi ba sai ka je gidan mana. Na faɗa ina kallon shi. Sai kawai ya tsaya yana kallo na kafin ya ce, me ya faru ne Sadiya? Tafi da ya yi miki wani abin ne? Idanuwa na suka cika da ƙwalla ne saurin basarwa. Ba komai. A'a, da komai fa. Ya faɗa yana kallo na, lokaci ɗaya kuma yana nazartar yanayi na. Kaina na mayar ƙasa ina wasa da gefen hijabi na, sai na sake ɗagowa ina kallon shi. Jin yayi shiru sai muka haɗa ido da shi. Da sauri na ƙara sadda kaina ƙasa, domin har ƙwalla sun cika min kwarmin idanuwa na. Tuna irin cin mutuncin da Yallaɓai ya min. Me ya faru? Ya sake tambaya ta, sai ni saurin shanye kukan da yake taso min. Har ina yin murmushi wanda na aro shi na yafa a saman fuskata. Duk domin na kauda wa kawo tunanin cewa wani abu ya faru. Sai dai kash, ya riga ya fahimta, sai dai na basar kawai. Allah ba komai kawo. Na faɗa ina masa murmushi. Sai kawai ya gyara zama kafin ya ce, na ji kin ce dai ba komai. Amma ban yi da ba komai ɗin ba Sadiya. Ina kallon shi na buɗe baki zan yi magana sai ya dakatar da ni da hannu. Lokaci ɗaya ya kira sunana. Sadiya? Na'am. Kai tsaye kalle ni kafin ya ci gaba da faɗin. Kin san da ni ba zan taɓa yadda wani abu bai faru ba ko? To gwari ki shiru a tafi a wani abu ya faru. Ni ba zan matsa miki sai kin faɗa min ba. Amma kuma ba shi zai hana na ƙi baki haƙuri ba. Sai na kalle shi amma ban yi magana ba. Ni ko a gida kowa ya san ni, ba da ɗabi'a kai ƙaran miji. Duk abin da yi min a cikin gida za mu yi ta ta ƙare. Shi ya saka yanzu nake jin nauyin furta cewa Yallaɓai ya yi min kaza. Kamar yadda ya ce ne ina magana tana za a ce zafin kishi ne ya saka ni kwantar da hankalina. Shi ya ma faɗa da bakin shi, ballantana wani daga waje. Sadiya, ya katse min tunanina. Sai na ɗago ina kallon shi. Ki haƙuri. Sai na gyaɗa kaina kafin na ce, ba komai kawo. Ban san me tafi da yi miki ba. Amma dai kuma menene dan Allah kar ki riƙe shi a cikin zuciyarki. Ba wai ina kare shi domin yana nawa ba. Ki ma tawa ce wallahi. Sai dai ba shi zai hana na faɗa miki wata gaskiya ba. Na dago ina kallon shi ba tare na yi magana ba. Sadiya, tafi da yana son ki, kuma duk macen da zai aura ko a nan gaba, sai dai su biyo bayan ki. Haƙuri za ki ƙara saboda kin san mu maza. In muka ƙaru aure sai wasu canje-canje su yi ta faruwa. Haka Allah ya halicce mu. Mu maza wani lokacin muna da son kai da matan alheri. Ki yi haƙuri ki yi masa uzuri. Na tabbatar miki da cewa ke ce giwan mata a wajensa. Ina kallon sa ne, amma ni kalamansa ba su wani kama zuciyata ba. Shi kuma ganin kamar ban yarda da shi ba, ya saka ya jinjina kai. Sai kawai ne murmushin takaici kafin na ce, a da kenan. Amma yanzu Gimbiya ta sha gabana. Ba ta sha gaban ki ba Sadiya. Ai ke ba macen da ta isa ta sha gaban ki a wajen tafi da Allah. Murmushi na sake yi ba tare da na ƙara magana ba. Ni kaɗai na san yanayin da nake ji a cikin zuciyata, kawai dai ina dannewa ne. Ina da dalilai na masu ƙarfi da ya saka na faɗi haka, ba wai kuma don ki ji daɗi ba, sai zallar gaskiya. Tafi da bakin san tare muka tashi da shi. Akwai wasu abubuwan da a mu'amala ne muka karanci juna, ba ta halayya ba. Ki amince da cewa ke giwan mata ce a wajensa. Ki sani ke auren saurayi da budurwa kuka yi. Tafi da ya fara son ki tun zuciyarsa na da danƙo. Ya zauna da ke zaman aure na shekaru, zuciyarsa na buɗewa a kanki. Ki sani soyayyar da yake miki baya yi ma amaryarsa da ya aura. Bar ganin wai ko sun daɗe tare. Ba zan ce miki ba shakuwa a tsakaninsa ba, akwai, amma ba so ba ne. Ba kuma zan ce miki yanzu da suke zaman aure, zuciyarsa ba za ta ribace shi ta ja shi zuwa gare ta ba. Amma ki sani, ko ta ja shi, ba za ta iya zarafin kai shi naki mazaunin ba. Shi ya saka na ce ki yi haƙuri, ki yi masa uzuri. Wataƙila halin ɗan adam ne na ajizanci. Kuma shi dama zaman aure zo mu saba kuma zo mu sulhunta ne. Haka ne, na faɗa ina jinjina masa kai. To kin gani? Ki ƙara haƙuri, amma ba shi zai hana in yi miki ba daidai a ci ubansa ba. Sai da ni dariya, shi ma dariya yayi kafin ya ce, eh mana. Ai bai wuce duka ba. Yana magana yana danna wayarsa. Sai ya kalle ni kafin ya ce, kin ga sai yanzu na samu wayar tashi. A speaker ya saka kiran, har sai da ta kusa katsewa sannan ya ɗauka.
Murya a shaƙi daga ji bacci ma yake yi. Ya aka yi ne? Ban sani ba. Malam Watsaki, me ya faru ne? Gani a gidanka. Cikin muryar Bucci Yusuf ce, wani gidan kina? Wanda na fi sani. Kawu ya bashi amsa lokaci ɗaya. Gidan Sadiya? Kafin ma ya bashi amsa ya saurin cewa, ka ƙara sunan mana, ina nan ne. Ka ƙara so ina? Gidan Dota mana. Daman baka taɓa zuwa kaga gidan amarya ba. Wace ce kuma Dota? Sai da ya shiru kafin ya ce, to, Saudatu. Tsaki kawai ya ja kafin ya ce, Tafida, kana da sanabi wallahi. To ba zan ƙara so ba. In za ka zo ina jiran ka ka zo. In kuma ba za ka zo ba ka faɗa min na kama gabana. Kawu, na'am Tafida. To, ga nan zuwa. Daga haka shi daga can ɓangaren ya katse kiran. Duk ina zaune ina jin su. Kawu sai masifa yake yana faɗin. Wai ka auri mace amma kana kiranta da wata diyarka? Tafi da bashi da hankali fa. Kai suna ba na uwarka ba, ba na ƙanwar uwarka ba. Ni dai ina ta dariya. Mun ɗan ci gaba da hira sama-sama. Har yake faɗa min ya zo duba wani fili ne a nan cikin gari. Ko dai auren ya tashi ne, kawu za a yi ma amarya ginin gida. Na faɗa ina yi masa dariya da sigar sola. Ko aure ne ai ban iya barin ranar Sadiya. Can aka haife ni, can kuma ni ma zan gina nawa ahalin, insha Allah. Kawai dai ina sayan filaye ne a nan cikin gari. Saboda ajiya ne, in ka bar kuɗin kuma za ka kashe su ne a banza. Na ce haka ne. Shi da kanshi yake faɗa min ya siyi filaye a nan garin, kuɗi kenan, kuma takardun ma ai suna hannun Tafida. Ni ta jinjina kai ina mamaki, lallai kawu Abba ya tara, ko da ce yana kan tarawa. Kawu, Allah ya sa ka samu mana mata wannan shekarar mu gwangwaje. Yana murmushi ya kalle ni kafin ya ce, amin Sadiya. Insha Allah ni ma bana so na wuce wannan shekara. Addu'a zaki min. Allah ya bani ta gari. Matan ne na wannan zamanin duk sun zama sai a hankali. Allah zai kawo ta gari insha Allah. Ya amsa da amin kafin ya ce, na gama wata iri a gidanki kwanaki, ina ta so ne miki magana ayyuka suka sha kaina. Cikin mamaki na ce, iri, wani iri? Sai ya kwashe da dariya, kafin ya bani amsa an kira wayarsa. Sai kawai na tattara kwanukan da ya karya, na fice na bar shi a falo yana waya. Ina kicin ina ta mamakin to wace ce kawu ya gani? Ko Saude ce? Wata zuciya ta kira min sunanta. Sai kuma na tuna ai ya san Saude tunda yana yawan zuwa gidana kuma yana ganin ta. Da iya tunanina na kasa gane wani irin ne wannan ya gani a gidana kuma har yayi yawa. A cikin raina ina fatan Allah ya sa ta gida ce. Ina ganin mutuncin kawu Abba ba domin yana kawun Tafida ba, sai domin yana da kyakkyawan halin da macen da ta same shi ta more. Ban zauna ba na fara gyaran kicin ɗin, domin Saude ma sai ta dawo daga allo za ta zo. Ni kuma bana so na zauna. In na zauna zai wahala na sake tashi. Ina aiki na gefe ɗaya kuma na haɗa ti ina kurɓa. Ko zuwan yallaɓai ban ji ba, sai jin muryarsa ne a saman kaina lokaci ɗaya. Madam, ina kwana? Sai na juya ne masa kallo ɗaya na ɗauke kaina. Na daɗe ban gan shi ba tun daren ranar da muke faɗa da shi. Ina kwana? Na mai masa da gaisuwar shi kamar ba na so. Da kuma ci gaba da aiki na, na ma manta da wanzuwar shi a wajen. Ya gaji da tsayuwa, ya ga ko kallo bai ishe ni ba. Sai shi ne da kanshi ya gaji ya ce, madam, ko zan samu shayin nan na maganin mura, mura ta kama ni tun jiya. Ya faɗa yana jin hanci. Ko jiwa ban yi ba na ce, za a kawo. Daga haka ne isa gaban gas na kunna ina ɗora ƙaramar tukunya. Gajiya da tsayuwa ya kama gaban shi. Ni kuma na raka shi da tsaki. Ni yanzu yallaɓai ya fita kaina. Tunda ya gama bani mamaki yi min abin da ban taɓa tunani ba. Ko da ya bani haƙuri zai wahala na manta kalaman shi a kaina. Alhamdulillah, to yan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 46. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci like kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba da taya mu sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.